أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وآمن به ووالاه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda dai aka sani, yau a duniya dukkan zance ya koma kan wannan bala'i da Allah ya jarrabi mutane da shi, wato annoban da ya zo wanda ake ce masa coronavirus ko kuma COVID-19. Wannan cuta, Allah ya tsare mu ya tsare ku daga sharrinta. Wato a matsayinmu na mu musulmi, duk da abin da ake faɗa cewa China ita ce sanadiyya ko America ita ce sanadiyya, to duk wannan wajen mu musulmi bai dame mu ba. Mun san Allah ne da ikonsa ya kawo wannan abu. Domin ba wani abu da duniyan nan zai faru ba tare da izinin Allah da umarninsa da iliminsa ba kuma da ikonsa. Shi ya halicci wannan bala'i ya kawo shi. Saboda haka babban abu da za a yi a wannan lokaci shine a koma ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da roƙonsa da kuma bayyana masa mu wato gajiyayyu ne, fakirai ne gare shi, ya taimake mu, ya ije mana wannan bala'i, ya kuɓutar da mu da kuma masoyanmu duka. Duk musulmi na duniya gaba ɗaya Allah ya kuɓutar da su daga sharrin wannan bala'i. To a wajen larabci dai shi idan an ce wato annoba ana nufin wato alwaba. Wato alwaba shine ta'un. Kalmar ta'un da kalmar waba duk daidai ne, shine cutan da za ta zo za ta zama gama duka, wato ba za ta keɓe wani. Mutuwa tana nan, mutane suna mutuwa daga lokaci lokaci, kullum ba ta yankewa daga duniya. Kullum mutum ya yi rashin lafiya ko ya faɗa cikin wani accident ko kuma wani abun nan dai, wato wannan mutuwa an santa. Amma mutuwar rashin lafiya wanda iri ɗaya za ta zo kuma ta gama kowa da kowa, in ta kama mutum ba ta bari, ko kuma dai kaɗan kaɗan ne waɗanda za ta bari. To irin wannan annoba wanda zai zo ya gama kowa da kowa ɗin shine ana ce masa affa'u. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana bayanin cewa wato duk waɗannan abubuwa annoba da muka faɗa da makamantansa dukkan suna da sanadiyya, suna da dalili. Dalili kuwa shine barin tafarkin Allah da faɗuwa a cikin saɓo har saɓon ta bayyana ba mai cewa a'a. Shine a cikin hadisin nan na Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wanda ya karɓo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kaifa antum idza waqa'at fikum khamsun? Me za ku ce ko kuma yaya za ku kasance idan abubuwa guda biyar suka same ku? Wa a'udhu billahi an takuna fikum aw tudrikuhum. Ina neman tsari daga Allah Tabaraka wa ta'ala game da waɗannan abubuwa su kasance ku iske su ko kuma su kasance a cikin ku. Wayannan abubuwa guda biyar ɗin nan su ne ɗayansu: ما ظهرت الفاحشة في قوم قط يعمل بها فيهم علانية إلا ظهر فيهم الطاعون. Wato alfasha, wato zina, bai bayyana ba a cikin tarayya na wasu mutane. Duk tarayyan mutane da za a yi alfasha, za a yi zina a ciki a fili ba mai hanawa. To dole idan haka ɗin ta auku, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki sai ya ɓarkar a cikinsu wannan annoba da ake ce masa ta'un ko kuma alwaba ko kuma da irin ire-iren waɗannan wato cututtuka. Wato farko wanda dai al'umman nan ta damu da shi kuma ya faru ya kashe mutane da yawa a zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab shine ta'un Amwas. Amma ba shi kaɗai ba, amma shine dai babba. Dubban mutane sun mutu a ciki. Sahaban Annabi ma mutum fiye da 20,000 suka mutu a cikin wannan abu da tabi'ai.
To Allah zai kiyaye mu. Illa zaharat fihim al-fahishatu wal amrad allati lam takun fi aslafihim wal awja' lam takun fi aslafihim, wato ta'un, annoba irin wannan, idan alfasha ta yi yawa, laifuka sun yi yawa, zalunci ta yi yawa, idan waɗannan abubuwa sun faru, dole irin wannan annoba ya ɓarke cikin jama'a, kuma da cututtuka ire-irensa waɗanda ba san kansu ba, waɗanda ba taɓa ganin su cikin magabatanmu ba. To irin wannan zai samu. In kun lura a wannan zamani cututtuka iri-iri, kaga tun daga wannan ciwon abin nan zanzana wanda ake ce masa judari, tun daga shi a kawo annoba wanda zai zo ya ƙyanda da makamantansu, da kuma cholera, da kuma Ebola, da kuma da SARS da makamantan suna nan da yawa, har dai a kawo ga AIDS da makamantansu, wannan batun HIV. To wayannan abubuwa duka da babu su, sun bayyana. Kuma duk wani barna da ɗan adam zai yi a ƙasa, akwai sakamakon da zai zo masa daga sama. Duk laifin da muka yi a fili don mun ga bata same mu ba, to ai lokacinta ne wanda Allah ya sa ɗin bai zo ba, in ya zo za ta ɓarke, kuma za ta sami mutumin da ya zama sanadiyya. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Wato duk lokacin da mutane irin wannan alfasha ta bayyana a cikinsu, ba sa ɓoyewa suna yi, kamar yadda halin da muke ciki a nan zamani, to babu shakka za a gamu da irin wannan bala'i. Na biyu shine wa ma mana'a qaumun az-zakata illa muni'u al-qatra min as-sama'i. Duk mutanen da suka hana zakka, abu na biyu kenan. Duk mutanen da Allah ba su arziki kuma suka hana haƙƙin Allah, ba su fitar ba, ba sa fitarwa, ko kuma su fitar da shi ba cikakke ba, ko kuma dai su yi wani abu a cikin wannan haƙƙin Allah ba irin abin da Allah ya yarda ba, to dole za ta kai ga rashin samun ruwa mai albarka, ko a rasa ruwa gaba ɗaya, ko a rasa albarkar ruwa daga sama. Da ba domin dabbobi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa laulal baha'im lam yumtaru. Ba domin dabbobi ba, ai da ba samu ruwan sama ba. Wannan shine abu na biyu. Na uku, wa ma bakhasa qaumun al-mikyala. Allah Ubangiji yana ce mutanen da suna wato rashin gaskiya a cikin auna abubuwa ga mutane ko kuma auna abubuwa kan sikeli. Wayannan idan sun yi wa kansu ne suna cika abun suna yi daidai, amma in sun yi wa mutane sai su zalunce su, su rage musu haƙƙinsu. To irin waɗannan mutane Allah Ubangiji ya yi musu kashedin cewa azaba mai tsanani ko kuma dajin nan na wuta da ake ce masa wai za a jefa su a ciki ranar tashin kiyama. Shin waɗannan mutane ba su zaci cewa in za su mutu za su mutu kuma su sadu da Ubangiji ba, zuwa dai ƙarshen abin da ayoyin sun ƙunsa. To wannan abu na uku shi ma muhimmi ne. Yau kaga shari'a ta ajiye ƙa'idoji wajen abubuwan da za ka sayar. In za ka sayar abu, ka sayar da abin da yake lafiyayye, wanda kuma babu jabu a ciki, babu ɓarna a ciki, wanda bai lalace ba. Ko an gane abin da nake nufi? Amma yau ka gani mai saya da mai sayarwa duka babu gaskiya a cikin wannan abu. Wannan ma abun yana daga cikin abubuwan da suna kawo annoba, suna kawo bala'i. To kuma daga cikin abubuwan da suke wannan abun yana kawowa, idan mutane kamar yadda dai aka faɗa nan sun yi zalunci wajen ma'auni ko kuma wajen sikeli, Allah zai saukar musu da bala'i na yunwa. Shekara da shekaru ba sa samun ruwa mai albarka, yunwa dai sosai. Shine shi ukhizu bisinin wa shiddatil mu'nati, da kuma tsananin abinci, wahalan abinci, wa jawri sultan, da kuma rashin samun adalci wajen masu mulki. Abu na huɗu, idan masu iko a cikinsu, wato masu mulki a cikinsu, sun yi aiki da abin da Allah bai saukar ba, misali suka bar aiki da abin da Allah ya saukar, me zai faru? A nan Allah Ubangiji zai kawo musu maƙiyi wanda yake yafi su ƙarfi. Wato Maƙiyinsu ko kuma mai gaba da su wanda ya fi su ƙarfi, sai ya karɓe wani abu daga cikin abin da yake hannunsu, ko kuma dai ya karɓe gaba ɗaya abin da yake hannunsu. To idan ka lura, mu musulmi ba ma la'akari yanayin musulunci tun da Allah ya aiko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, musulmi suna da ƙa'ida. Ƙa'idansu ita ce mubaya, su yi wa sarkinsu mubaya, wato su zaɓi mutum guda wanda sifofin imani da yaƙini da tabbata da gaskiya da adalci sun bayyana gare shi, sai su mishi mubaya. To kaga wannan sunna tana nan ana tafiya da ita, ana tafiya da ita, ƙarshe ne ya faru. Ba duka za a ce suna da laifi ba ne, a'a, ba za a rasa cikin dubu a samu wasu waɗanda suna ɓarna, su yi aiki da abin da Allah bai ce a yi aiki da shi ba. To sai Allah ya karɓe abin da ya ba su na iko, su zama ba su da komai. Shi ne abin da ya same mu a duniyar nan. Abu na biyar a cikin waɗannan abubuwa, musulmi ko kuma jama'a ba su bar aiki da littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah Ubangiji ya sanya fitinar su a tsakaninsu, faɗace-faɗace da fitinu iri-iri da zage-zage a tsakaninsu. Wayannan abubuwa duka ba banza ne za su sami musulmi ba, a'a, sai irin waɗannan abubuwa sun faru. Bala'i na cututtukan da ba san kansu ba, da bala'i irin wannan annoba da ya zo, sababinsa yaɗuwar fahisha ko kuma zina ko kuma duk ayyuka makamantan zina ɗin nan a cikin tarayyar musulmi. To fari yakan same mu saboda wato hana zakka. Haka kuma yunwa yana samun mu saboda me? Saboda wato rashin yin adalci wajen rage ma'auni ko kuma ka auna ma kanka daidai ka cuci mutane kuma cikin haƙƙinsu. Hakanan kuma idan irin waɗannan sun faru, sai ka ga an faɗa a cikin zalunci na masu iko ne da tsananin abinci ne, duk yakan samu mu irin waɗannan abubuwa saboda sanadiyar wayannan abubuwa da muka faɗa na rashin adalci wajen awo da sauransu. Sannan a nan yana ce, wato wannan shine na uku kenan. Na ɗaya zina, na biyu rashin fidda zakka, na uku rashin gaskiya da adalci cikin ma'auni ko kuma sikeli, na fuɗunsa shine duk lokacin da shugabanni sun yi aiki da abin da Allah bai saukar ba, sai kaga Allah Ubangiji ya kawo musu wato maƙi wanda yake ya fi su ƙarfi, ya zo ya karɓe abin da yana hannunsu kuma ya cire duk abin da wato yana hannunsu. To, abu na biyar shine duk al'umma lokacin ta bar aiki da littafin Allah da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya musu bala'i da batun wato fitinu iri-iri da saɓannuka tsakaninsu, wato rigimarsu sai ta koma gare su. Ba za a samu aminci ko kuma zaman lafiya ko kuma gaskiya a cikinsu. Wannan hadisi idan ka lura duk yawancin abin da ya zo a cikinsa ya same mu gaba ɗaya, Allah dai ya kiyaye. Ibn Majah da Bazzar da Baihaqi, wannan lafazi da muka karanta yanzu shine na Baihaqi, wato siyaƙinsa cikin Larabci. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: kaifa antum idza waqa'at fikum khamsun, wa a'udhu billahi an takuna fikum aw tudrikuhun. Ma ظهرت الفاحشة في قوم قط يعمل بها فيهم علانية إلا ظهر فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم، وما منع قوم الزكاة إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا، وما بخس قوم المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤنة وجور السلطان، ولا حكم أمراؤهم بغير ما أنزل الله إلا سلط عليهم عدوهم فاستنقذوا ما في أيديهم، وما عطلوا أي الأمة أو الأمراء كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم إلا جعل بأسهم بينهم أو إلا جعل الله بأسهم بينهم. To kun ga wannan hadisi kusan Wato yana da mashiga a cikin wannan halin da duniyar musulmi yanzu tana ciki. Ko da shike muna ba mu gushe ba muna ganin ni'imar Allah tare da musulmi dangan in an gwada da abin da ya sami wasu waɗanda su ba musulmi ba.